Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau muna 21 ga watan Ramadan shekarun 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Mayu 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Haisam. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarnin raba kuɗin tallafi ga al'ummar jihar Kano don rage musu raɗaɗin annobar coronavirus. Gwamnan ya amince da raba kuɗaɗen ne da suka kai naira miliyan 285 da kwamitin tattara kuɗin tallafin annobar COVID-19 suka tara. Ganduje ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a lokacin da yake ganawa da manema labarai a ɗakin taron African House da ke fadar gwamnatin. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban kwamitin tattara kuɗin tallafin Farfesa Yahuza Bello ya ce tuni kwamitin ya raba naira miliyan 100 ga al'ummar jihar kashin farko, yayin da za a raba miliyan 170 kashi na biyu don rage raɗaɗin yanayin da al'umma ke ciki na sanadiyar wato cin sanadiyar ɓullar cutar coronavirus. Gwamnatin jihar Borno ta dakatar da dokar takaita zirga-zirga a faɗin jihar. Mataimakin gwamnan jihar kuma shugaban kwamitin yaƙi da cutar COVID-19 Alhaji Umar Kadafur shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. A cewarsa, wannan mataki ya biyo bayan ganin yadda aka daƙile yaɗuwar cutar ne kuma ganin irin mawuyacin hali da al'umma suke ciki na rashin zirga-zirga. Sai dai mataimakin gwamnan ya ce wajibi ne amfani da takunkumin hanci da ga ilahirin al'ummar jihar a yayin shiga cunkoso. Da ƙarshe ya yi kira ga sarakuna da masu riƙe da masarautun gargajiya da malaman addinai da su tabbata sun ci gaba da wayar da kan al'umma kan bin wannan dokan amfani da takunkumi da kuma samun tazara a tsakanin wato samun tazara a lokacin mu'amala. Gwamnatin jihar Legas ta sanar da sallamar wata tsohuwar mata mai shekaru 99. Wato gwamnatin jihar Legas ta sanar da sallamar wata tsohuwar mata mai shekaru 98 da ke ɗauke da cutar COVID-19 daga asibiti. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu shine ya shaida hakan a inda ya ce an sallami matar da ta fi yawan shekaru cikin masu ɗauke da cutar coronavirus a jihar. A cewar sa, sallamar ya biyo bayan gwajin da aka yi mata a baya-bayan nan da ya nuna cewa ba ta ɗauke da cutar. Ya ƙara da cewa an sallami mutane 26 ne daga cibiyar killace masu ɗauke da cutar, ciki har da dattijuwar mai shekaru 98. Jihar Legas dai ita ce ke kan gaba a jihohin Najeriya da ke fama da masu ɗauke da cutar coronavirus. To masu kallon mu, kada ku shafa kuna kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya biyo mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Haka zalika ku iya biyo mu a shafinmu na intanet akan matashiya.com, ko kuma ku bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da ma tafka muhawara akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin Bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. A yau Alhamis na ɗaya daga cikin ranakun da gwamnatin jihar Kano ta ayyana da al'ummar jihar za su riƙa zuwa kasuwanni don sayayyan kayan buƙatu. Sai dai gwamnatin bata ba da umarnin buɗe wasu manyan kasuwanni ba, wanda suka haɗa da kasuwar kayan masarufi da ake kira da kasuwar Singa da kuma kasuwar 'yan kura da na tufafi wato kasuwar Kwari. Tun bayan wannan umarni mafi yawan 'yan kasuwa sun fito kan tituna inda suka kakkasa kaya. Kamar yadda kuke gani a nan kan titin Ibrahim Taiwo ne inda ƙananan 'yan kasuwa suka kakkasa kaya a kan tituna. Wannan na zuwa ne dab da tunkarar sallar Idi, don haka kasuwar ta cika makil inda mafi akasari mata ne ke siyayyan kayan buƙatu don tunkarar bikin sallah ƙarama. Duk da ana cikin yanayi na annobar cutar coronavirus da ya hana zirga-zirga a sassan jihohi. To a nan ma ƙungiyar farfesoshi sashen haɗa magunguna na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta ce ta samu maganin cutar coronavirus. A yayin zantawa da 'yan jaridu cikin masu binciken, Farfesa Haruna Abdu Kaita ya ce sun samu maganin cutar COVID-19 ne daga tsirrai da ake samu a wasu sassan ƙasar nan. Kaita ya ce nan ba da daɗewa ba za su fitar da maganin bayan sun tabbatar da nasarar wajen kashe ƙwayar cutar a jikin ɗan adam. Ya ce bayan sun fitar da maganin za su sanar da kowa tsirran da suka yi amfani da su. Kaita ya ce abu ɗaya da ba za su ɓoye shi ne yawan kowane ice ko kuma tsirran da suka yi amfani da su don samar da maganin. Wannan da cewar su na daga cikin matsayin ilimi nasu wanda kaɗai suka san shi. Da ƙetare kuwa, gwamnatin Saudi Arabia ta sanar da shirinta na ta sakiyar 'yan Najeriya sama da miliyan 11 sama da 11,000 zuwa gida saboda yadda suka makale a ƙasar sakamakon annobar COVID-19. Rahotanni daga Saudi Arabia sun ce tuni hukumomin ƙasar suka rubuta wa ofishin jakadancin Najeriya wasiƙa dangane da matakin da suke shirin ɗauka na kwashe 'yan Najeriya 11,600 zuwa gida. Cikin waɗanda ake shirin maido su sun haɗa da waɗanda suka je umra amma suka kasa koma gida saboda dokar hana zirga-zirga da kuma waɗanda suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama ya tabbatar da labarin inda yake cewa ƙalubalen da ke gaban gwamnati sun yawa, shi yasa ba su iya Yasa ba su iya ɗebo 'yan ƙasar ba. Ya zuwa yanzu dai 'yan Najeriya ta ɗebo 'yan ƙasarta da suka maƙale a Dubai da ƙasar London da kuma ƙasar Amurka. Tsarin ma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci shugabannin addinai da su hana yaɗa labaran ƙarya da saƙonnin ɓatanci da ke haifar da rikice-rikice addinai. A saƙon gargaɗi da ya aike wa shugabannin addinai ta bidiyo, Guterres ya janyo hankalinsu kan shawo kan ƙalubalen COVID-19 da masu tsatstsauran ra'ayi da ƙungiyoyi ke ƙoƙarin amfani da su don bijirewa gwamnatoci. Sakataren ya buƙaci shugabannin da su fifita kira domin haɗin kan jama'a wajen kare haƙƙin bil'adama da kuma haɗin kai da mutunta juna. Guterres ya ce shugabannin addinai na iya taka rawa wajen samar da shugabanci na gari a cikin al'umma. Sakataren ya kuma buƙaci tare da kira da a kawo ƙarshen cin zarafin mata da 'yan mata a faɗin duniya. Ta daga fannin wasanni kuma, gwamnatin Birtaniya ta bayyana 1 ga watan Yuni mai zuwa wato matsayin ranar da za a ci gaba da gudanar da gasar ƙwallon ƙafar Premier. Wannan sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar da ke gasar Premier ke tattaunawa kan yadda za a aiwatar da sabbin tsare-tsaren ci gaba da wasannin. Da yake sanar da matakin ta kafar talabijin, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya ce gasar Premier da sauran wasanni da ba na ƙwallon ƙafa ba za su ci gaba da gudana ne ba tare da halartar 'yan kallo kamar yadda aka saba ba. Yanzu haka dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Birtaniya sun duƙufa wajen sake tantance lafiyar 'yan wasan su ta hanyar yi musu gwajin cutar coronavirus gami da ɗaukar matakan kariya a filayen atisaye. Sai da labarin wasu muka ƙarshen labarin, a madadin dukkanin abokanan aiki da suka tallafa don ganin labaran zo gare ku, musamman jagoran gidan Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sarrafa mana na'ura. Ni da na karanto, Ahmad Hassan, nake cewa a sha ruwa lafiya.